Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya kan hajiya, amin. Malam, dan Allah a yi wa matata nasiha. To, tana jin karatunka amma bata san girman mijinta ba. Tana yin gaban kanta gaba ɗaya, sai abin da ta ga dama take yi. Yanzu ma haka malam, azumi ta ɗauka bata sanar da ni ba. Malam, zan iya karya mata azumi ko na yi laifi? Ita kuma ya matsayin nata azumin? Malam, tsawon shekarar mu 10, ‘ya'yanmu uku, auren zumunci aka yi mana, amma malam, in ka ce ta je gida ta huta, sai ta ce ita ta ci gida, babu inda za ta je. Malam, idan na dawo babu kulawa, ko sannu da zuwa babu. Dan Allah malam a yi mata, wato ko sannu da zuwa babu. Dan Allah malam a yi mata nasiha, tun da rayuwa ta cin mun, ita ma sai ta canja. Allah ya kai malam gida lafiya. To Allah, na farko dai Allah ya huci zuciyarka, sai an yi haƙuri da sha'anin rayuwar iyali, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce fitinar mutum a cikin iyalinsa da dukiyarsa tukaffiru salatu wa siyamu wa sadaka. Azumi da sallah da sadaka suna kankare wannan fitinar. Irin waɗannan abubuwa ba ka raba su a cikin gidaje, amma in ya tsananta to dole ne a janyo hankali. Kamar shi wannan, hakika abin ya tsananta yanda zai zamanto cewar a mace babu a tarairayar miji, ba nuna girmamawa a gare shi, ko sannan da zuwa idan ya dawo ba za ta yi masa ba, sannan ta rinka ganin kan cewa ita ta fi ƙarfin dukkan wani abu da za a yi mata, abinda ma aka ce sai ta nemi izininsa ba za ta nema ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ce baya halatta a hadisin Abi Huraira, baya halatta ga mace ta yi azumin tatawwu'i wa zawjuha shahid, alhali mijinta yana nan tare da ita, illa bi iznihi, sai da izininsa, sai da izininsa. Saboda haka idan ta ba izininsa, idan ya karya mata azuminsa ya yi daidai, bai yi laifi ba. Ita kuma wannan azumi da aka karya mata, abinda a sahih ba sai ta sake rama shi ba, tunda dama shi azumin tatawwu'i ba azumi ne wanda yake sai an sake rama shi ba, sabanin mazhabar Malik da suka ce in dai ta ɗauka, in ta karya dole sai ta rama shi, dole sai ta rama shi. Ihtiyatan shine ta rama wannan azumi, saboda kula da maganar da aka rawaito a mazhabar Malik cewa malaman Malikiya suna cewa kada ku bata ayyukanku. To tunda aiki na farilla ne, yayin da ka fara shi kuma in ka karya shi da kanka, to ka bata aikinka kenan, don haka sai ka rama shi. To saboda duba da wannan magana ta malaman Malikiya, duk da yake sun saba, sauran malamai sun saba musu, ta rama wannan azumi. Amma lallai wato a lura, babu wanda yake da haƙƙi a mace, babu wanda yake da haƙƙi akan mace bayan haƙƙin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam irin haƙƙin mijinta. Hatta iyaye haƙƙin su koma bayan haƙƙin mijinta ne, haƙƙin iyaye koma bayan haƙƙin miji ne dangane da mace, dangane da mace. Ya kamata mata su san haka, haƙƙin miji a kansu ba ƙaramin haƙƙi ba ne. Saboda haka idan dai har tana halartar majalisin ilimi, to majalisin ilimi ya zamanto shaida ne akan kyakkyawan halinta, domin maƙasudin karatu a can ya canza halin mutum, ya zamanto ya yi tasiri, a ga wannan tasirin ba kawai akan ibadar mutum ba, a ga tasirin hatta akan mu'amalarsa, a ga tasirin akan yadda yake mu'amala da masu haƙƙi a kansa da wanda shi yake da haƙƙi a kansu. Wanda yake suke da haƙƙi a kansa ya zamanto yana ƙoƙarin sauke wannan nauyi, wanda kuma yake da haƙƙi a kansu ya zamanto mai musamaha, mai yafiya, mai kau da kai a nasa haƙƙi. Wannan shine kyakkyawan ɗabi'a wadda Abinda ilimi yake karantarwa kenan, ilimi da tarbiyya, abinda yake koyarwa kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a, tunda ma an ce babu abin da yake shigar da mutane aljanna irin tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a. Allah ka ba mu kyawawan ɗabi'a.